Masu sauraro, Haiba da muke muku barka da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin BBC Hausa na Lafiya Zinariya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun fara tattaunawa da Dr. Mira Mandara, wata ƙwararriyar likitar mata a Najeriya, kan matsalar rashin haihuwa yadda ta shafi mata. To a yau shirin zai ɗora daga inda muka tsaya. Likita, kamar me ke janyo bari?
A bari, wato abin da muke kira bari shine idan an samu ciki yana ƙarami ya zube kafin yaro ya isa lokacin da zai iya yin rai. Wato a lokacin da zai iya yin rai a likitance ana wajen kaman wata 6 ne. So duk wani abu da abin nan zai zama kaman bari kenan. To bari yana zuwa abu daban-daban ne. Na farko, kamar yadda na ce miki, sinadari ɗin nan na ƙwaƙwalwa shi ke riƙe ciki da farko. To yana zuwa idan akwai canje-canje na wannan sinadarin, wannan hormones ɗin ya zama na ba a daidai yake ba, yana iya sa ɓari na farko kenan. Na biyu, shi Allah mai rahama yadda ya shirya kayan shi, ba wani likitan da zai ce miki ga yadda ya sa ya yi haka. Idan aka yi ciki, akwai yadda Allah ya sanya jikinmu, kwakwalwanmu, ba wai mun sani ba, take monitoring, take dubawa, take bi, take bi. Shin wannan cikin tun kan wata 3 wannan ɗan zai iya rayuwa? Yana da ƙwaƙwalwa, yana da zuciya, abubuwan wannan naman, akwai ɗan naman da yake yin zuciya, akwai naman da ke yin ƙwaƙwalwa, akwai naman da zai ido biyu, akwai naman da zai hanci. Idan jikinmu yadda Allah ya yi cikin ɗan naman nan ɗan mitsitsi fa baki iya ganin naman, ya ga cewa wannan ɗan za a haife shi ba ƙwaƙwalwa, ko wannan ɗan abubuwan jikin shi, wato chromosomes ɗin shi, ba za su yi ido biyu ba, za su yi ido a goshi, ko kuma wannan yaron zai fito a dunkule ba hannu ba abin nan, sai Allah cikin rahaman shi ya barar da cikin a wata 3. So yawancin barin da ake na wata 3 rahama ne, abin da ya shafi halitta ne na wata 3 kenan. To bayan wata 3 to shine wannan sinadarin shi kuma zaki ga shine waɗansu kuma bakin mahaifarsu abu ya abu ɗaya ke. Don haka idan ɗan yana girma yana daɗa buɗe bakin mahaifar sai ɗan ya ɓullo. Don haka wa'annan sai a je asibiti ake yawa, in aka je sai a ɗaure musu bakin mahaifa wanda ake cewa saclage. Shikenan aka ɗaure musu bakin mahaifa, da sai ya girma, in ciki ya kai wata 8 ya isa mutum, sai kawai a cire. Shikenan irin sun an cire zaki ga ba su sati guda za su zub da cikin. A kuma wani lokaci kaman in aka samu jijjiga jijjiga sosai, kaman wani lokaci zaki ga mace ko tana daka ko tana sassaƙa ko menene na su dawa ɗin nan da ake da abubuwa dai masu nauyi, yana iya sa ya raba placenta ɗin mahaifar da ɗan, ya sa ɗan ya fito. Zazzaɓi mai zafi yakan sa, a manya-manyan cututtuka kamar hawan jini, kamar ciwon siga sukan sa. So akwai manya-manya, akwai abubuwan da suka zama cututtuka, akwai abubuwan da suka zama na halitta, akwai kuma abubuwan da suka zama na halittan ita uwar, da akwai kuma abubuwan da suka zama na halittan shi ɗan.
To kaman a likitance, a shekarar da kika kwashe kina aikin likita, musamman a ɓangaren mata, abin da ya shafi matsalar rashin haihuwa nan, shin a iya cewa matsalar ta fi yawa ga maza ko ga mata, musamman a nan Najeriya, ganin yadda a mafi yawancin lokuta akan ɗora mata wannan laifi?
Rashin haihuwa ya fi yawa wajen mata. Abin da ya sa ya fi yawa wajen mata, shi namiji in ya ba da maniyi, in maniyi yana da kyau, magana ta ƙare. So in kika duba ciwon ƙwan mace da ciwon maniyi namiji, za ki ga kusan ɗaya suke. Kin gane ko? So za ki ce daidai ne. To amma in kika duba bayan maniyi da kwai sun haɗu, to akwai ita kanta macen, ita ce gidan ɗan. So duk abin da ya shafi mahaifarta, da ya shafi lafiyar mahaifarta, da ya shafi duk abin da za ta yi na wata 9, za ki ga ita ya shafa. To don haka sai ya fi yawa a hannu a wajen mata. Don haka shi yasa in mace ta je asibiti maganan haihuwa, abin da muke na farko shine a bincika mijinta, a tabbatar shi lafiyar shi lau. In aka tabbatar lafiyar shi lau, sai a ce tafi, shikenan, sai a ci gaba da ita. Amma muddin miji bai je an tabbatar da lafiyar shi ba, to zai zamana ana ɓata lokaci kawai, domin yana iya yiwuwa shi ke da matsala, 'ya'yan ƙwayayen shi da ke cikin maniyin shi ba masu lafiya ba ne ba. Kamar yanzu waɗanda suke neman ɗa namiji ne, sai ka je namiji yana neman ɗa namiji, ya auri wannan, ya ƙara auren wannan, ya ƙara auren wannan a jahilce. Domin shi haihuwan ɗa namiji, ƙwan da yake sa Jariri ya zama mace ko namiji tsakaninka kai da matarka ba daga jikin mata yake ba, daga jikin mijin yake. To don haka ko mata dubu nawa ka aura, in kai ne baka da shi ba za ka samu ba. In kuma kana zaune da matarka ma, in kai za ka samu, za ka samu. Saboda shi kan shi chromosome ɗin da yake na halittar ɗa namiji, wato ka samu haihuwan ɗa namiji a wajen namiji yake ba a wajen mace take ba. Ita mace kwanta iri ɗaya ne kowanne.
To ga ma'auratan da suka watakila shafa shekara ko shekaru ba su haihuwa ba, menene shawara abin yi a likitance?
A babban shawara abin yi a likitance shine a je asibiti. Kuma a irin wannan asibiti, ba ƙaramin asibiti ba, a chemist ba za a yi maganin wannan abun ba, a dispensary ba za a yi wannan maganin ba, a primary health care center ba za a yi wannan ba, sai an je babban asibiti, ko a je general hospital ko a je teaching hospital. In aka je general hospital kuma likita ake gani. In aka je likita zai muku sha tambaya ya ji shekara nawa da sauransu. Kamar maza masu shan taba, yana rage musu yawan kwansu na haihuwa. A tambaya kana shan taba, a tambaya kina shan taba, da mata da maza duk masu shan taba yana rage musu ƙwayayyaki. Za a tambaya ana shan ƙwaya, masu shan ƙwaya yana rage musu ƙwayayyakinsu, shaye-shayen abin nan. Za a iya tambaya ana da cututtuka, akwai diabetes, ciwon siga da sauransu. Sannan akwai gadon rashin haihuwa, don akwai waɗansu abubuwa kamar yadda na ce miki na halitta. Duk za a tambaya. In aka tambaya, sai na biyu shine za a musu bincike. To binciken da ake fara yi shine a binciken namiji. Kuma a aikin da na yi ni dai na duk shekarun da na yi aiki, yana ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin da muke samu, maza su zo a gwada su, ba su son su zo a gwada su. To muddin ku baka zo an gwada ka an ga maniyinka ba, kuma ba wani abu ba ne, kwalba za a ba mutum a ce ya je ya kawo maniyin shi, ko a bashi ɗaki ya bada maniyin. Abin da kawai ake so shine da zaran an karɓi maniyin nan, mintuna kaɗan an kawo mana asibiti. Ba za a ɗauka a ajiye ba saboda za su mutu, ƙwayayen da ke cikin ƙwan da ke cikin maniyin za su mutu. To da zaran an bincike namijin an gama da shi, an tabbatar ƙwanshin nan yana da miliyoyi, sannan suna tafiya, don kwansu haka suke kamar 'yan ƙananan kwaɗo, suna gudu suna tafiya, suna da kai, suna da lafiya, za su iya shiga su fasa kwai su shiga sai abin nan. Muka tabbatar da duk waɗannan, sai mu ce to malam, Allah ba mu alheri, ka ji sauran labari daga matarka. Amma akwai abu ɗaya da muke cewa na maza, kada ku hura wa matanku wuta wai su haihu, domin hura musu wuta yana daɗa sa kwansu kai ya fito, kuma haihuwa ba ga gare su ba ne, ga Allah ne. Kuma kai ma kana da naka, shi ma suna da nata.
To masu sauraro, kada ku manta kuna tare ne da shirin BBC Hausa Lafiya Zinariya. Kuma za ku iya kuma da tambayoyinku a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Twitter a BBC Hausa.
So na biyu matsalar da muke samu shine sai ka ga mace in ba ta haihuwa, in dai da zaran an ce shi namijin lafiyar shi kalau, sai ya nuna mata ai wannan matsalar ta ce ba matsalar shi ba ne. In ba ki hankali ba ma, da zaran ka bashi takardan sai ya fara neman wani aure. To wannan auren da zai yi da wannan ce mata abubuwan sai ya daɗa ɓatawa, ya daɗa dagula abin, ya daɗa sata haihuwan ya daɗa zama mata da wuya. To idan aka mishi binciken shi, to ita kuma za a fara bincikenta. Za mu ɗauki jininta mu gani shin tana da waɗannan sinadaran da suke sa ƙwayya abin nan. Za mu duba ta mu ga yaushe tana ovulation, za mu gani tana fidda ƙwai. Za mu duba bututun mahaifan tun daga bakin mahaifan har zuwa cikin mahaifan, har bututun har wajen kwanta, duk za a bi a kowanne ana bincikawa a hankali a hankali a hankali. Shi binciken rashin haihuwa yana ɗaukar lokaci. Baya da za a yi bayan wata 6 ka ce wai ka canza likita, ba zai yiwu ba. Dole ka ba da shekara guda musamman a rinka bincike, ana bi ana cewa ku rinka rubuta lokacin da kuke abin nan, kike al'ada. Sannan shi kuma mijin za a baku lokaci a ce ga lokacin da dole ku rinka saduwa kowane sati, ko kuma a ce daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin. Ko kwanaki shekaran nan da ta wuce na samu wata sun shekara 8 da aure, yarinya karama sun shekara 8 da aure, ita tana Kano, mijin na Abuja. Kowane wata yakan je ya je Kano, ya je ya dawo. Shekaransu 8 ba su haihu ba. Duk suna ta damuwa suna abin. Na ce a'a, ce za ki je asibiti a yi bincike kaza kaza, amma na ce kafin a yi asibiti a je a bincike, dan yanzu ba za mu ce baki haihuwa ba duk da shekara 8, sai kun zauna shekara 1 tare.
Lokaci ɗaya ko kuma kowane sati a shekara ɗaya yana zuwa. Ta ce to yanzu ya za a yi? Na ce yanzu abin da za a yi, ki baro Kano, ki ɗauki dogon hutu daga wajen aiki, ki dawo Abuja. Tana dawowa Abuja wata 6 sai ga ciki. To wani abu mu ne kawai yadda muke tafiyar da rayuwarmu. So duk waɗannan za a yi, sai a bincika, sannan sai a ga waɗanne magunguna za a baki. Idan ya zama na shi mijin ne baya haihuwa, yawanci maza za ki ga da ba sa haihuwa, maimakon suna da ƙwai miliyoyi, za ki gansu suna da ɗan ɗarirruka ne ko ɗan dubu kaɗan. To akwai yadda ake yi, sai a ɗauki su sai a sa su a cikin ɗan wani faranti, su 'yan ƙwayan da suke da shi ɗan kaɗan ɗin sai a tura shi a cikin ƙwan, so a sa ƙwan da ya fertilizing ɗan dole hakan nan. Amma duk yawanci in dai aka riƙe likitan da ya san kan abin da ke cikin rahaman Allah, za ki ga Allah ya ba da izinin yadda za a gane.
Ke magana kamar tsangwama da ake nuna wa mace wacce ba ta haihuwa. Ya girman wannan matsala take a cikin al'umma?
Gaskiya wannan matsala babba ce, domin za ki ga macen da ba ta haihuwa yawanci ba mijinta ba ne ma ke tsangwamanta. Mijinta zai iya nunawa kaɗan yana son haihuwa, yana son haihuwa, amma uwar miji da 'yan uwan miji da waye-wayen miji su suka fi tsangwama mata. Sai ki ga ana tsangwama mata, in ba ta da hawan jini an sa mata hawan jini. Tsangwamawan kuma shi zai daɗa hana ta haihuwa. Za ki ga ana ta ziga shi, ka ƙara aure, ka ƙara aure, ka ƙara aure. Akwai wanda na sani aka rinka ziga shi ya ƙara aure, ba wanda ya san haƙurin da take. Ya ƙara auren, matar bata haihu ba, ya ƙara wata, matar bata haihu ba. Mu mun san shine ba ya haihuwa. Ita ta yi haƙuri amma bata tona mijinta asiri ba, ta yi shiru. To kin ga tashin hankalin ma da aka sa matan nan, kin ga an mata adalci? Ni abin ma da yake ba mamaki shine wayannan tsangwame tsangwamen an fi a wajen musulmi. Shin wai ina imanin? Allah cikin Qur'ani na cewa ya mana rahaman ‘ya'ya, wasu ya ba su mata, wasu ya ba su maza, wasu ya haɗa ya ba su, wasu ya haɗa ya hana. To shin ina wannan imanin? Dan kawai mutum bai haihu ba? Kuma a zamanin yanzu in muka zauna muka yi tunani muka yi lissafi, shin haihuwan nan shine abu? Ko kuma dai ka samu ka gina kanka tsakaninka da Ubangijinka? ‘Ya'ya nawa aka haifa suna nan ‘yan ƙwaya? ‘Ya'ya nawa aka haifa sun zama 'yan kwanta-kwanta? ‘Ya'ya nawa aka haifa sun zama ɓarayi, sun zama su ne 'yan Boko Haram? Shin wannan ɗan kake so Ubangiji ya baka? Babban abu shine ga abubuwan da likitoci suka yi, mun gane me. Na biyu, mu mai da hankali ga Ubangiji, mu roƙa Ubangiji idan da alheri a haihuwa Allah ka ba mu, idan babu alheri Ubangiji ka sauya mana da mafi alheri. ‘Ya'ya ga su nan rututu a gari, akwai 'ya'yan 'yan uwa, akwai 'ya'yan marayu, akwai 'ya'yan kala-kala da za ka iya ɗauka ka riƙe ka tarbiyyantar da su, da fatan Ubangiji sai ya baka ladan tarbiyyantar da su.
Kash, da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon zai kawo ƙarshe, amma masu iya magana na cewa waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Don haka a makon gobe, in Allah ya yarda, za mu ji ta bakin wasu mata da ke fuskantar matsalar rashin haihuwa.
Akwai ranar da na taɓa zuwa wani barka. Wallahi suka ƙi miƙo min ɗan. Kowa fa da ya shigo an miƙo mishi, amma ni ba a miƙo min ba. Sai na ringa tunanin to ko dan ban haihu ba ne, ko kuma a cikin ƙannena ma sai kiga ta samu ciki, wai ana neman ta ina za a gaya maka kan ranka ya ɓaci.
Sai ku kasance da mu. Sai dai kafin sannan za ku iya sake sauraron cikakken shirin Lafiya Zinariya na yau a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, ko kuma ku neme mu a YouTube BBC Hausa. A madadin abokan aiki na, ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu zama lafiya.